A'udhu billah, bismillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da babban malami a Sheikh Isa Abdullahi, wanda ake masa laƙabi da Adarkake, wanda akarmakallahu kusan na san masu kallo sauraro sun bibiyi tattaunawa da muka yi kusan kwanaki 2 da suka gabata ko 3. To na ga lalle an yi ta samun wasu su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Ban san ko bisa binciken da malam ka yi akwai abubuwan da za a ce ka ƙara haske akan abubuwan da ka faɗa, ko ka sauka daga waccan fahimtar, ko kuma ka inganta abin da ka yi bayani da ya gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ai Allah shiga ta mala Abubakar, magana sauka babu ita.
To.
Abinda ake ji tsoro ga malami mai karantarwa ya ƙirƙiri maganar da ba gaskiya ba,
Na'am.
ya jingina ta ga Allah ko ya jingina ta ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya kenan. Na biyu, dukkan mai koyarwa dole ne ya taka tsantsan ga hujjojin da zai faɗa. A cikin hujjojin ma sai an tace, don kar ka kawo mai rauni. To amma duk hujjojin nan da na kawo, in mutum ilimin shi bai kai ba ne, to ya je ya bincika, ya karatu.
Na'am.
In kuma ilimin shi ya kai, to ya ji tsoron Allah. In kuma akwai inda gyara yake, ina jira ya aiko min da gyara. Ni almajiri ne.
Na'am.
Sai kuma ƙarin bayani da zan yi ma.
Na'am.
Ina kiran mu mu yi taka tsantsan ga hadisai. Mu bar manya-manyan malaman mu game da hadisai. Mu almajirai ne. Malam, annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya yi shekara 13 a Makka yana annabin Allah, manzon Allah. Ya yi shekara 10 a Madina yana manzon Allah. Shi in ka haɗa shekara 23 yana annabi, yana annabin Allah, manzon Allah, sannan ya bar duniya. To har manzon Allah ya rasu, ya tara sahabban shi kafin ya rasu, ya ja musu kunne, ya ce ku sani, la takatubu anni, wa man kataba anni ghayra alquran falyamhahu. Duk wanda ya ji wata magana a bakina, maganan hadisi ko wani labari a bakina, kada ya kuskure ya rubuta shi. Har ma in akwai wanda ya rubuta, falyamhahu, ya share shi in dai ba Qur'ani ba ne. A cikin waɗannan shekaru 23 na manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani hadisi guda ɗaya tak wanda yake a rubuce. In kuma akwai shi, muna kira ga malaman duniya na hadisi su kawo shi. Domin su muhaddisin, masu hadisan, ulama sha'an, ba su rubuta ba. Zamanin Abubakar, kaga zamanin Annabi kenan ko? To manzon Allah ya tafi ya bar duniya. To zamanin Abubakar shekara 2 ya zo ya zauna. In ka kuskura ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ko ya ce a bari, to zai riƙe ka ne har sai ka nemo shaidu guda biyu adilallu kuma sahabbai su yi maka shaidan manzan Allah ya faɗi wannan magana kafin Abubakar ya yarda da magananka. Nan ma ba maganar rubutu ake ba fa, babu shi a rubuce. Zamanin Annabi babu shi a rubuce. Zamanin Abubakar shekaru nan guda biyu babu hadisi a rubuce. Zamanin Umar babu shi a rubuce. Ali bin Abi Talib, in ka zo ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi kenan ko? To kulle ka zai yi.
To.
Kuma sahabi. Kuma sahabi kulle ka zai yi, kuma yi maka hukunci mai zafi. Don me za ka zo da wani magana ba Ƙur'ani ba? Annabi Ƙur'ani ya bar mana. Wannan fa sahabban Annabi kenan muke magana. Haka zamanin Usman, haka zamanin Muawiya, shekara 20 da wani abu babu hadisi a rubuce. Kai Malam Abubakar, sai da aka zo ƙarni na uku ne, zamanin shekara Abin nan sai da aka samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da shekara 90, lokacin Umar bin Abdul Aziz, shi ne ya kira Abubakar bin Hazmi. Ku je ku karanta Abubakar bin Hazm. Farkon wanda ya fara sa a rubuta hadisi a takarda, a ganshi a takarda, shine Umar bin Abdul Aziz. Kuma wanda ya bada umarni a Abubakar, Umar bin Abdul Aziz ya ba Abubakar bin Hazm, Abubakar bin Hazm ya je ya sa a rubuta su. Me yasa? Saboda haka ba a so ga Qur'ani, ga hadisi, ga maganar Allah, ga maganar Annabi. Irin wannan zai sa mutane su raja a labaran hadisai, kuma hadisan ba wasu ma ba na gaskiya ba, a bar Qur'ani. In akwai wannan bayani da na yi, in akwai wani mai shakka, in akwai wani mai shakka, ya zo ya goge wannan hadisin da na faɗa. La takatubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhahu.
Shi hadisi yana cikin ina ne?
Yana Buhari. Ka gane? Bayan wannan akwai wata muhadara da aka zo aka yi zamanin Annabi Muhammad, kuma Annabi Muhammad shi ya yi muhadarai. To akwai wani sahabi ana ce da shi Abu Shah. Abu Shah shi in ana magana bai iya haddace ta ya riƙe. Bai iya haddacewa ya riƙe. Saboda haka sai da aka gama muhadarar kaf, sai ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya manzon Allah, wannan muhadarar da kai ban iya riƙe ta. Ya manzon Allah, ka sa a rubuta mani ita in riƙe. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ukutubu li Abi Shah, ukutubu li Abi Shah, ku rubuta ma Abi Shah shi kadai, hususiya, banda shi ba wanda aka rubuta ma Abu Shah, shi kadai ke da wannan muhadara da aka yi. Me yasa na kawo wannan? Dan kawo da wani ya ce ai gashi can, ai manzo Allah ya ce an rubuta ma Abu Shah, ko ba haka ba? Shi yasa na kawo wannan. To wancan ya zama khas li Abi Shah, nan kuma wannan ya zama am la taktubu, ya zama gaba ɗaya am ne, sannan kuma ga lamun annahiya. Saboda haka mutane mu yi haƙuri da maganar hadisai. In hadisai ahad ne, yanzu misali Abu Hanifa, yayan Maliku bin Anas. Abu Hanifa wanda yake daga shi Abu Hanifa ya yi karatu a wurin sahabbai, shi kuma Malik ya yi karatu a wajen Abu Hanifa. Abin nan ma'ana almajirin Hanifa ne, Abu Hanifa ne. To shi Abu Hanifa din, duk wani hadisi da ka sani in dai ba mutawatiri ba, duka shi gaba ɗaya ma a mazhabin shi ma ba a aiki da shi.
Ko sai mutawatiran hadisai kawai.
Mimma ta ummu bihil balwa, duk malamin duniya da kace mashi mimma ta ummu bihil balwa, ya san Abu Hanifa ake magana. To amma mu a mazhabin mu ta Imam Malik, ta Malikiya, in hadisi ya cika, ma'ana adali, baya ƙarya, baya da mantuwa, yana da hadda, ba wai ya ɗauko hadisi a takarda ya karanta ba. Haka ya ruwaito shi daga adali irin shi zuwa ga adali irin shi zuwa ga adali irin shi har ya kai ga Annabi, kaga ya samu sanad. To in mu hadisin koda na mutum guda ɗaya ne ko na mutum biyu ne ko na uku ne, kaga ahad kenan ko? To mu a mazhabin mu ta Imam Malik muna amfani da shi, muna aiki da shi.
Ana amfani
Shine ake ce ma ahad. In ka saurari ɗazu malam kana ji yana maganan ahad.
Ahad, na'am.
Shine ahad. Muna amfani da shi a mazhabin mu ta Malikiya, don ita na sani.
Alhamdulillah. Eh, alhamdulillah karatu.